Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu sanar da ku wasu muhimman hanyoyi a cikin layin MTN guda shida waɗanda mutane suna yawan amfani da su, sannan kuma MTN sun canja waɗannan tsarika da ake amfani da su a da. Misali, idan kana so kai checking balance, za ka ga an riga an canja code ɗin. Idan kuma za ka sa a recharge ne a wayarka, za ka ga an canja. Kamar masu yin updating, upgrading na NIN number waɗanda ba su yi a baya ba, idan za su yi, za su ga an canja wannan code ɗin. Sannan kamar masu siyan data plan da kuma masu aron kuɗi ko kuma aron data ko kuma checking balance na data plan, idan ka siya za ka ga wa'annan code ɗin duk an riga da an canja su. To, waɗannan hanyoyin mutane suna amfani sosai da sosai da su. Saboda haka muka ce bari mu kawo muku bidiyo dangane da wannan tsari da layin MTN suka canja a wannan shekara. Idan kai sabo ne a cikin channel ɗinmu mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Masu yi mana comment, muna godiya sosai da sosai. Likers, muna godiya. Subscribers, muna godiya sosai da sosai. Allah ya bar zumunci. Abin da za mu yanzu, mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko, misali, za ka zo ka danna wajen kiranka. Idan ka danna wajen kiranka, misali kana so ka sa recharge, ka yi recharge, za ka sa kati ne misali a cikin wayarka. So za ku ga code ɗin da ake sa *555* ne, sai ka loda lambar katin ka, sannan kuma a ƙarshe ka sa hash. To, sun riga sun canja. Yanzu abin da za ka yi, a nan inda ake sa alamar lambobin, sai ka zo ka danna star, sai ka sa 3, sai ka sa 11, sai ka sa star. Bayan ka yi haka, sai ka loda wannan katin ka a ƙarshe, kuma sai ka zo nan ƙarshe ka sa hash. Kun ga hash ɗin a nan shi ne a ƙarshe. So kana danna haka a layin MTN, insha Allahu katin ka da kake so ka sa ya riga ya shiga. Wannan shi ake kira da airtime recharge. So sai kuma abu na biyu shine, idan kana so kai checking balance na account ɗinka, ka ga nawa ne a cikin account ɗinka. Da za ku ga muna amfani da *556#. So yanzu sun riga sun canja, sun mayar da shi wani code ɗin. Code ɗin da suka mayar da shi shine za ka danna star, sai ka sa 3, sai ka sa 10 kamar haka. Kun ga a nan ƙarshe shi ma sai ka sa hash. So kana so ka checking balance, daga zarar ka danna akan layin MTN ɗinka, direct za su nuna ma balance ɗinka da kuma wani tsari ma kake kai a layin MTN ɗin. Sai abu na uku, a da za ku ga muna amfani da wasu lambobi ne kamar *3, *3 da wasu lambobin dai, misali tsarin NIN na register. So sai za ka iya sa *315 ko kuma *4 wani abu ko kuma wannan a tsarin MTN idan za ka yi NIN. So amma yanzu sun riga sun canja. Yanzu in za ka yi upgrading na NIN ɗinka, za ka sa star ne, sai ka sa 99, sai ka sa 6, sai ka sa hash. Kun ga nan ya hash ɗin ya bayyana. Wannan shi ne tsarin NIN upgrading kenan. So sai kuma abu na huɗu shine, idan kana so ka sai data plan, a da za ka sa *131 star, sai *13# idan kana so ka sai data plan kenan. So amma yanzu sun riga sun canja, ya tashi daga *31 *131# ya koma *312#. So wannan shine tsarin siyan data plan, shine tsari na huɗu. Sai kuma tsari na biyar shine, idan kana so ka aro kuɗi ko kuma ka aro data, a layin MTN muna amfani da *606# a da. Amma yanzu saboda sun riga sun canza tsari, yanzu za mu yi amfani da *303, sai ka sa hash. So idan kana so ka yi amfani da wannan code ɗin ka ranto kuɗi ko kuma ka ranto data, wannan hanyar za ka bi, ka sa *03, sai ka sa hash, sai ka tura. Direct za su nuna ma tsarukan. Za ka iya siyan, za ka iya aro data, za kuma ka iya aro Kuɗi. So sai kuma abu na ƙarshe shine idan kana so kai checking balance na data plan, misali idan ka siya kenan, in ka sai data a kan layin MTN ɗinka, kana so ka tabbatar da wannan data taka ta ƙare ko kuma akwai. So abin da za ka yi yanzu anan kawai sai ka zo ka sa *3 23, sai ka sa hash. Wannan shine code ɗin data plan, okay, checking data plan. Idan kana so kai checking balance ɗinka kenan na data, wannan code ɗin za ka sa. To a taƙaice kenan, wannan su ne sababbin code ɗin da layin MTN suka canja. So yana da kyau mutane su san su. Ga waɗanda suka sani, gashi nan dai mun ƙara yin bayani a kai. Mun gode, mun gode.